Tabbas baki ya fi sihiri, in ji Imamul Jauzi, kamar yadda ya faɗa a cikin wannan babban littafi nasa mai suna Talbis Iblis. Dalilinsa kuwa shine kamar yadda yake faɗa cewa shi sihiri da an gano ya aka yi shi za a iya warware shi cikin ayoyi na musamman na warware sihiri. Shi ko baki, kamar yadda manzon Allah ya faɗa, akan nemo wanda ya yi wannan abin, shi ne fa ainu ɗin, ya yi wannan abin, ya kalli wannan abin, ya yaba, sannan wannan ni'imar ta gushe ta lalace, a ce ya tsuguna ko ya yi wanka ko a ɗebi kayansa a wanke, a zuba wa ainihin wanda ya faɗi ɗin ko ya cutu ɗin, sannan ya sha ko kuma ya yi wanka da shi, sai ya warke take yanke ya tashi. Lalle ku kaga kenan baki ya fi sihiri. Ya tabbata a cikin hadisin Sahal bin Hunain cewa ya yaba wani bawan Allah, ya ga gadon bayansa ya yi kyau, yake cewa ban taɓa ganin gadon baya mai kyau irin naka. Mutumin nan take ya faɗi. Har aka je wajen manzon Allah, manzon Allah ya ce a nemo wancan bawan Allah. Aka nemo wancan bawan Allah da ya yaban, annabi ya ce alwala, ya yi alwala, take aka watsa wa mutumin ruwan alwala, wannan mutumin take ya tashi da yardar Allah. Wannan yana nuna yabawa da ya da bakinsa shi haifar da wannan illa. ‘Yan uwana, da yawa wasu kan zaci cewa maita, maita, maita. Annabi dai abin da muka sani shine abin da annabi ke cewa al'ainu haqqun. Al'ainu haqqun, shi ainihin ainu gaskiya ne. Wallahi wani kallon ka kawai zai yi duk abin da kake da shi na lafiya lalace. Wani kallon ki kawai zai yi duk wani ni'ima da kake da ita ta dukiya ta lalace. Wani ko mota ka saya sabuwa, da ya kallace ka ya yaba ya ce kai wane kaza, wallahi arzikin ya lalace. Wani shagon ka kawai zai kallata ya ce kai shagon wane kaza, wallahi daga lokacin al'amarin ya fara lalacewa. Lalle annabi ya yi gaskiya da ya ce a karanta addu'o'i irin waɗannan. A'udhu bi kalimatillahi tamma min sharri ma khalaq. Sannan kuma a wani hadisi yake cewa a'udhu bi kalimatillahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Suna da yawa gaskiya. Lalle annabi ya fi kowa sanin sharrin da ke tattar da idanun mutane da ainihin illolin da ke tattar da idanun mutane. Shi yasa Sheikh Wahid Abdulsalam Albali a Sarimul Battar yake cewa da yawan arzikin wasu ya lalace saboda bakin wasu, da yawan dukiyar wasu ta lalace saboda bakin wasu, da yawan auren wasu ya lalace mata da maza saboda ainihin bakin wasu, da yawan wani ciwuka da ba a gano kansu ba ya faru ne saboda bakin dafin da ke cikin bakin ‘yan uwanku mutane. Lalle ashe baki da sharrinsa ya fi na asiri, ƙwara ma ai ma asiri da sharrin bakin mutum. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk lokacin da kaga wani abu ka ce tubarakallah, ko kuma ka ce masha Allahu la quwwata illa billah, ba abin da zai faru ga wannan mutumin ko ga wannan dukiya ko ga wannan ni'ima. Sannan wasu kuma za su tambaye mu, to ta ina za a kamo mutumin da ba a ma san shi waye ne ba? To malaman tajriba su Sheikh Umar Andaki, su Abu Hamid Ghazali sun ba da mafita ta yanda za a magance sharrin baki da sharrin ido din ko da baka san waye ba. Ƴan uwa, malaman tajriba, in nace tajriba, malaman gwaggwadawa sun ba mu hanyoyi da yawa na magunguna kala-kala haɗaɗɗu, wa'anda ake haɗa su da man zaitun da hudar dabino, wa'ansu ake haɗa su da ainihin ganyen ɓaure da 'ya'yan ɓaure dafaffu, wanda za a baka ka sha, wanda kowanne irin ainihin baki ne na mutum babu yanda zai yi da kai, babu yanda zai yi da ke. Kai a wani lokacin ma mukan haɗa da zanzan mu baki shi, mu gaya miki yanda za ki dinga amfani da shi ta ɓangaren 'ya'yan hudar dabino. Wallahi babu wani mutum da ya sai cutar da ke daga sharrin bakinsa ko ya cutar da kai daga sharrin bakinsa ko idanunsa. Ku same ni a 070 30 94 5511. Sunana Dr. Muhammad Kano.